Bismillahir Rahmanir Rahim wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan karatuttuka masu albarka, karatuttukan da muke bayani akan ma'anonin hadisan Riyadus Salihin. A yau insha Allahu ta'ala za mu ci gaba daga inda muka tsaya, wato babin da yake nuna cewa mustahabbi ne a dinga yin azumi uku a kowanne wata. Bismillah malam.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال رحمه الله: باب استحباب صوم 3 أيام من كل شهر.
Babin da yake magana akan cewa mustahabbi ne a dinga yin azumi uku a kowanne wata.
والأفضل صومها في أيام البيض، وهي 13 و14 و15، وقيل 12 و13 و14، والصحيح المشهور هو الأول.
Amma abin da aka fi so shine a azumci waɗannan kwanakin guda uku a ranakun da wata yake da tsananin haske, wato ranar 13 da ranar 14 da kuma ranar 15. Wasu kuma suka ce ranar 12 da ranar 13 da ranar 14, amma dai zance na farko shine ya fi inganci.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, ya ce:
أوصاني خليلي بثلاث: صيام 3 أيام من كل شهر، وركعتي الضحى، وأن أوتر قبل أن أنام.
Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa badaɗi na manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya umarce ni da abubuwa guda uku, ma'ana ya mun wasiya da abubuwa guda uku: yin azumin kwana 3 a kowanne wata, yin raka'o'i guda biyu na sallar walaha, da kuma cewa na ringa yin wutiri kafin na yi bacci.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن أبي الدرداء رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abu Darda, Allah ya yarda da shi, ya ce:
أوصاني حبيبي صلى الله عليه وسلم بثلاث لن أدعهن ما عشت.
Masoyina Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi min wasici da abubuwa guda uku, ba zan bar su ba in dai ina raye.
بصيام 3 أيام من كل شهر،
Yin azumin kwana 3 a kowanne wata,
وصلاة الضحى،
da kuma yin sallar walaha,
وبألا أنام حتى أوتر.
sannan kuma kada na yi bacci har sai na yi wutiri.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال:
An karɓo daga Abdullahi ɗan Amr bin La'as, Allah ya yarda da shi, ya ce:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
صوم 3 أيام من كل شهر صوم الدهر كله.
Yin azumi uku a kowanne wata to kamar yin azumi ne a gaba ɗaya ranaku. Saboda duk lokacin da mutum ya yi azumi ɗaya to aƙallu shi Allah zai ba shi ladan wanda ya azumi 10. Idan ya azumi uku Allah zai ba shi ladan wanda ya azumin wata ɗaya. Kaga idan ya jera duka watannin shekara yana azumi uku uku zai zama kamar wanda ya azumci shekaran ne gaba ɗaya.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن معاذة العدوية أنها سألت عائشة رضي الله عنها:
An karɓo daga Mu'adha al'adawiyya cewa ta tambayi Nana Aisha, Allah ya yarda da ita:
أكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم من كل شهر 3 أيام؟
Shin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin azumin kwana 3 a kowanne wata?
قالت: نعم.
Sai ta ce, eh, haka ne.
فقلت: من أي شهر كان يصوم؟
Sai Mu'adha al'adawiyya take tambayar Nana Aisha ta ce, to daga wanne ɓangare na wata yake yin azumin?
قالت: لم يكن يبالي من أي شهر يصوم.
Sai ita Nana Aisha matarsa kenan take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai damu daga wanne ɓangare na wata ya ba. Ma'ana yakan iya yin ukun a farko ko a ƙarshe ko a tsakiya ko kuma dai yadda ya samu.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن أبي ذر رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Jundub bin Junadata Abu Dharr al-Ghifari, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
إذا صمت من الشهر ثلاثا فصم 13 و14 و15.
Idan za ka yi azumi uku daga wata, to ka azumci ranar 13 ga wata da ranar 14 ga wata da ranar 15 ga wata.
رواه الترمذي وقال حديث حسن.
Tirmizi ne ya rawaito kuma ya ce hadisi ne mai kyau.
وعن قتادة بن ملحان رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Qatada ɗan Milhan, Allah ya yarda da shi, ya ce:
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمرنا بصيام أيام البيض 13 و14 و15.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana umartar mu da azumtar ranakun da wata yake da haske sosai, wato ranar 13 da ranar 14 da ranar 15, kamar yadda Qatada bin Milhan ya rawaito. Na'am.
رواه أبو داود.
Abu Dawud ne ya rawaito.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال:
An karɓo daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya yarda da su, yana cewa:
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يفطر أيام البيض في حضر ولا سفر.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya cin abinci ko shan ruwa a kwanakin da wata yake da fari sosai, sawa'un yana halin tafiya ne ko kuma yana zaune a gida.
رواه النسائي بإسناد حسن.
Nasa'i ya rawaito shi da sanadi mai kyau.
باب فضل من فطر صائما وفضل الصائم الذي يؤكل عنده ودعاء الآكل للمأكول عنده.
Babin da yake bayani akan falalar wanda ya ciyar da mai azumi da kuma falalar mai azumin da za a ci abinci a wajensa da kuma addu'ar da za a yi wa wanda aka ci abinci a wajen shi.
عن زيد بن خالد الجهني رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال:
An karɓo daga Zaid al-Juhani daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce:
من فطر صائما كان له مثل أجره غير أنه لا ينقص من أجر الصائم شيء.
Wanda ya ciyar da mai azumi ya ba shi kayan buɗe baki, to Allah Maɗaukakin Sarki zai ba shi kwatankwacin ladan mai azumin ba tare da an tauye wani abu daga cikin ladan mai azumin ba.
رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح.
Tirmizi ne ya rawaito kuma ya ce hadisin mai kyau ne.
وعن أم عمارة الأنصارية رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل عليها فقدمت إليه طعاما فقال:
An karɓo daga Ummu Umara mutumiyar Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa shiga wajenta sai ta kawo masa abinci, sai Annabi ya ce da ita:
كلي.
Ki ci mana.
فقالت: إني صائمة.
Sai ta ce, ai ni ina azumi.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Sai manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce:
إن الصائم تصلي عليه الملائكة إذا أكل عنده حتى يفرغوا.
Ai mala'iku suna yin addu'a ga mai azumi idan aka ci abinci a wajensa har su ƙoshi.
وربما قال: حتى يشبعوا.
Na'am.
رواه الترمذي وقال حديث حسن.
Tirmizi ne ya rawaito kuma ya ce hadisi ne mai kyau.
وعن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم جاء إلى سعد بن عبادة رضي الله عنه
An karɓo daga Anas, Allah ya yarda da shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wajen Sa'ad ɗan Ubada, Allah ya yarda da shi.
فجاء بخبز وزيت فأكل.
Sai ya zo da waina da kuma wani mai, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci.
ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم: أفطر عندكم الصائمون وأكل طعامكم الأبرار وصلت عليكم الملائكة.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa wannan addu'ar da Malam ya karanta, wato aftara inda kuma sa'imun wa akala ta'amakum al-abrar wa sallat alaikum al-mala'ika. Wannan ita ce addu'ar da ake so mutum ya yi wa wanda ya ci abincin buɗe baki a wajen shi. Na'am.
رواه أبو داود بإسناد صحيح.
Abu Dawud ne ya rawaito da sanadi ingantacce.
كتاب الاعتكاف.
Littafin da yake bayani akan itikafi. Itikafi shine mutum ya lazumci masallaci a Ramadan, ma'ana kamar ya zaman kwana ɗaya a cikin masallaci a Ramadan, babu abin da yake yi sai ibada, kuma ba abin da zai fitar da shi daga wannan masallacin sai buƙata wacce ta zama dole, kamar shiga ban ɗaki ko wani abu makamancin haka. Na'am.
باب فضل الاعتكاف.
Babin da yake magana akan falalar yin itikafi, wato lazimtar masallaci.
عن ابن عمر رضي الله عنهما قال:
An karɓo daga Abdullahi ɗan Umar, Allah ya yarda da su, ya ce:
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعتكف العشر الأواخر من رمضان.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin itikafin goman ƙarshe na Ramadan.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يعتكف العشر الأواخر من رمضان حتى توفاه الله تعالى.
An karɓo daga Nana Aisha, Allah ya yarda da ita, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin itikafi a goman ƙarshe na Ramadan har Allah ya anshi rayuwarsa.
ثم اعتكف أزواجه بعده.
Sannan bayan ya bar duniya su ma matansa sai suka yi itikafi.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
كان النبي صلى الله عليه وسلم يعتكف في كل رمضان 10 أيام.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin itikafi a kowanne azumin watan Ramadan tsawon kwana 10.
فلما كان العام الذي قبض فيه اعتكف 20 يوما.
A shekarar da Allah Maɗaukakin Sarki zai anshi rayuwarsa sai ya yi itikafin kwana 20.
رواه البخاري.
Bukhari ne ya rawaito.
كتاب الحج.
Littafin da yake bayani akan hajji, wato zuwa Makka domin aikata ayyukan da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarta da shi na aikin hajji.
باب وجوب الحج وفضله.
Babin da yake bayani akan wajabcin yin aikin hajji da kuma falalar aikin hajji.
قال الله تعالى:
Allah yana cewa:
ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta wa mutane ziyartar ɗakin Ka'aba ga wanda ya samu dama. Mana ya wajabta musu yin ayyukan aikin hajji a ɗakinsa mai alfarma da kuma wasu guraren na ibada waɗanda ake kammala aikin hajji da su. Na'am.
ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Duk wanda ya kafurta ya ƙi aikata wannan abin da Allah ya umarni da shi na hajji, to tabbas Allah mawadaci ne daga talikai. Ma'ana Allah Maɗaukakin Sarki ko da talikai ba su bauta masa ba, to ya wadata daga abin da za su yi na bauta.
وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga Abdullahi ɗan Umar daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce:
بني الإسلام على خمس:
An gina addinin Musulunci akan abubuwa biyar.
شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله،
Shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad Manzon Allah ne.
وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة،
Da kuma tsayar da sallah da ba da zakka.
وحج البيت وصوم رمضان.
Da kuma hajjin ɗakin Allah da kuma azumin watan Ramadan.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, ya ce:
خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال:
Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya yi mana huɗuba sai ya ce:
يا أيها الناس، إن الله قد فرض عليكم الحج فحجوا.
Ya ku mutane, tabbas Allah ya wajabta muku aikin hajji, saboda haka ku yi hajji.
فقال رجل: أكل عام يا رسول الله؟
Sai wani mutum ya ce, a kowace shekara ya manzan Allah?
فسكت حتى قالها ثلاثا.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shiru har sai da ya bari mutumin ya faɗa sau uku.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Sai manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce,
لو قلت نعم لوجبت ولما استطعتم.
idan da na ce eh, to da ta wajaba kuma da ba ku iya yi duk shekara ɗin ba.
ثم قال: ذروني ما تركتكم،
Sannan ya ce, ku ban min abin da ne shiru a kai.
فإنما هلك من كان قبلكم بكثرة سؤالهم واختلافهم على أنبيائهم.
Waɗanda suka gabace ku yawan tambayoyinsu da saɓawar da suke wa annabawansu shine ya hallakar da su.
فإذا أمرتكم بشيء فأتوا منه ما استطعتم،
Idan na umarce ku da abu to ku zo da shi gwargwadon iko.
وإذا نهيتكم عن شيء فدعوه.
Idan kuma na hana ku abu to ku bar shi. Ɗaki, na'am.
متفق عليه، وهذا لفظ مسلم.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito, na'am.
وفي رواية البخاري أن رجلا قال: يا رسول الله، دلني على عمل يعدل الجهاد.
A wata ruwayar ta Bukhari wani mutum ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka nuna min wani aiki mana wanda yake daidai da jihadi.
قال: لا أجده.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba na iya tuna wani aiki wanda yake daidai da jihadi.
ثم قال: هل تستطيع إذا خرج المجاهد أن تدخل مسجدك فتقوم ولا تفتر وتصوم ولا تفطر؟ فقال: ومن يستطيع ذلك؟
Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake ce masa za ka iya shiga masallacinka idan mai jihadi ya tafi jihadi, ka yi tsayuwar dare ba za ka daina tsayuwar nan ba, ka yi azumi ba za ka sha ruwa ba. Sai mutumin ya ce, ya manzan Allah, waye zai iya yin wannan? Ai ba wanda zai iya.
وعنه رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga Abu Huraira yake cewa manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce,
من خير معاش الناس لهم رجل ممسك بعنان فرسه في سبيل الله، يطير على متنه كلما سمع هيعة أو فزعة طار على متنه يبتغي القتل أو الموت مظانة.
yana daga cikin mafi kyawun rayuwar mutane mutumin da yake riƙe da linzamin dokinsa ya dinga tashi yana zabura akan wannan dokin duk sanda ya ji wata ƙara ko kuma wata firgita, ya tafi da gudu akan wannan dokin nasa, kawai yana neman a kashe shi ko kuma inda mutuwa take.
أو رجل في غنيمة أو شعفة من هذه الشعف أو بطن واد من هذه الأودية يقيم الصلاة ويؤتي الزكاة ويعبد ربه حتى يأتيه اليقين، ليس من الناس إلا في خير.
Ko kuma mutumin da yake cikin wani kwari yana tsayar da sallah, yana ba da zakka, yana bauta wa Ubangijinsa har mutuwa ta zo masa. A lokacin mutane kuma sun kasance ba wani alkhairi tare da su.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعنه رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه